Yanzu ba za ka taɓa samun wata ɗa'ifa ba wacce sifa ta munafunci take ɗabbaƙuwa a kanta cikin ƙungiyoyin addini 100% kamar Shi'a. Wallahi ba za ka samu ba. Domin daga cikin sifar munafikai ko ai mun faɗa mun ce Allah ya ce ya quluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. To wace aqida ce ta yi kama da ta munafikai a ciki? Ita ce taqiyya. Mutum ya faɗa maka abu a baki wanda ba shi ba ne wa a zuciya. Sannan daga cikin ɗabi'ar munafikai akwai rantsuwa da Allah akan wa ƙarya. To daga cikin aƙidar Shi'a, a babin taƙiyya, ɗan Shi'a ya halatta ya rantse da Allah akan ƙarya. Ya halatta ya rantse da Allah akan ƙarya. Inda zai iya yaudara ka kana Ahlus sunna, wannan babu komai. Na san yau an waye gari wasu sun gani shi wancan na Zaria, alaihi minallahi ma yastahiqu, Allah ya masa abin da ya dace da shi. Kun dai san abin da ya faru, yadda a baya suka yi ƙarfi a nan jihar da wasu jihohi, sai da suka zama barazanar da ko doka gwamnatin jiha ta sa, su da mutanensu dokar ba ta shafar su. An yi haka? Tsohon gwamna Dr. Mukhtar Ramalan Yero yana gwamnan jiha, ya tashi ya je wata unguwa ya shiga a nan jihar Kaduna, suka ce bai isa ya taka unguwar ba da ƙafa, yana chief security na jihar da mota, sai dai ya fito ya taka a ƙasa. Duk an yi haka a nan jihar. To bayan abin da ya faru na kirasi da aka samu, wanda su suka janyo aka kashe wanda aka kashe, aka zubar da jinin wanda aka zubar. To yanzu yau sai gashi yana bayani cewa an zo an ba shi passport ɗinsa. Ba sun ta zanga-zanga wacce sai an ba malamansu passport ɗin shi da aka riƙe. Yanzu an ba shi mai kuma yadda yake bayani yau, passport ɗin da aka tashi ba shi ma ba wai ma'aikatar ya tafi ba ya je can sa mai, a'a, kayan aka zo da shi gida aka yi mai. Wallazina fi qulubihim mardun wal murjifuna fil Madinati kenan, yan tsugudidi kenan, masu yaɗa fitina a gari. Ka gani, aka zo gida aka mai. So akwai wasu haƙa'iku da mutane ba su sani ba. Yanzu waye kun ga Peter Obi? Kun ga dai ba musulmi ba ne kuma inyamuri ne ko? Billahi allazi la ilaha illa, abin da bincike ya tabbatar, cutar da ake ma addinin musulunci a yanzu, billahi allazi la ilaha illa, ko zamanin Obasanjo da Goodluck ba a yi wa musulunci illar da ake mai yanzu a gwamnatanci. In ba ku san wannan ba, ku sani. Saboda ni ba na zargin kowa, kuma ba zan aibata kowa ba, amma dai malaman musulunci su sani wannan amanar tana wuyansu. Na rantse muku da Allah wanda ya tsaye da sama babu ginshiki, billahi allazi la ilaha illa huwa, cutar wadda ake musulunci a yanzu, wallahi ko gwamnatin Jonathan da gwamnatin Obasanjo ba a yi. Yanzu ga MURIC nan, ƙungiyar Yarbawa, ita da kanta tana ta kuka halin da suka samu kansu a ciki. Mun faɗa muku a nan, muka ce muku an zo maganar za a yi nomination ko nominating ne ake cewa, an zo cikin mukamai guda nawa, wajen 40 da wani abu, takwas ne kawai aka ɗauka musulmi a jihar Legas inda musulmi suka fi yawa. Aka ɗauki 30 da wani abu ba musulmi ba. Yanzu ga shi nan, yanzu jihohin Yarbawa guda shida, yanzu an waye gari a ɓangaren da Yarbawan ne suka fi yawa a matsayinsu na musulmi, yanzu duk yankin Yarbawa babu musulmi, babu musulmi gwamna ko mutum ɗaya. Yanzu cikin ministoci da aka naɗa daga yankin, mutum nawa? Mutum tara, ɗaya ne kaɗai musulmi, takwas duk ba musulmi ba ne. Sana ka dawo nan, wallahi in ba ku sani ba ku sani, ni na faɗa muku wannan kuma ina faɗa ne ala ilmin wa yaƙini. Malam Nasiru da kuka ga an tsaya an ce ba zai zama minista ba, ba shi kaɗai ba ne, daga ciki har da Profesa Isa Ali Pantami. Wasu masu addini ne a nan ƙasar suka bayar da condition, suka ce daga cikin condition ɗinsu wanda za a ba minista dole ya zamanto bai da alaƙa da addini, kuma aka biya musu buƙatarsu. Ku je ku kalli firan Kawu Sumaila.
Ai ya faɗa lokacin da Wike ya zo majalisa, tambaya suke so su yi wa Wike, suna sanatoci, amma ƙiri-ƙiri aka hana, aka ce wala ba za su yi Wike tambaya ba, kuma haka ya wuce. A daidai lokacin da wasu ma'anan suna helin, suna jin daɗi, an hana Malam Nasiru minista. Wadda ni ban zargin ku, amma fa al'ummar musulmi ta sani fa cewa fa wani abu fa yana faruwa a ƙasa fa, kuma na cutar musulunci. Wannan ba nau'in munafunci ba ne? Ku zo a zahiri ku nuna wa mutane addini, sannan a koma ta ƙasa ana cutar da. Ba abin da munafikai suka yi ba kenan. La lam yantahi al munafiquna wal ladina fi qulubihim maradun wal murjifuna mi fil Madinati. In za a gyara, a gyara, amma wallahi tallahi akwai matsala. Kuma ka je ka bincika ka gani. Sannan akwai wasu da aka samu ɓata gari daga cikin 'yan siyasan mu, sun yadda in wane yana da addini, sun yadda a haɗa kai da su da wa'ancan mutanen dan a kai wane ƙasa, saboda suna ganin in an ƙyale wane, buƙatar su ta siyasa ba za ta biya ba matuƙar yana da ƙarfi, bari a kai shi ƙasa. Saboda ba lokacin da za a yi ta magana ba ne. Wannan gaba ce ta zo na mu yi magana, shi yasa muke magana. Amma duk abin da ya kamata mu faɗa wa mutane kafin a zo nan, mun faɗa wa mutane, kuma mun hangu cewa za a zo. Kuma nan gurin Allah shaida mun faɗa, mun faɗa muku, mun ce wannan abun bai da alaƙa da addini. Tsakaninku da Allah, mun faɗa ko mun faɗa ba? To yanzu wannan abin da na faɗa a ɓoye yake ko a fili yake? Yanzu yana a fili yake. To Allah ya mana maganinsa, amma dai ba daidai ba ne kullum mu ya zamanto sai idan abu ya zo ya wuce ne sannan sai mu tuna, eh, ai ko an faɗa. Amma sanda ake faɗa cewa a ɗauki mataki kafin abu ya zo, ba ma iya me an ba annabi cewa ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya ba. In an yi haka, ai ba amfani da hankali da sanin ya kamata ba. Allah maɗaukakin sarki ya sa.